To gidan kasan Nijar ba yana cike da gidan kasa ba. To su can ma muna zuwa mu mai kadiba wai magana da ya faɗa ma wannan ɗan uwan namu ɗan gwagwarmaya, wai gidan kasan Nijar ai yana
Barka da zuwa Aljawir TV. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa a tare da mu a koda yaushe.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Har yanzu dai mutanen Nijar mazauna ƙasar Libya na ci gaba da magantuwa akan irin kamun kazar kukun da ake masu a ƙasar Libya. Sai dai wani matashi ɗan ƙasar Nijar ɗin mazauna can ƙasar Libya ya bayyana irin tarin laifukan da shugabanni masu ruwa da tsaki kan tafiyar ta Libya suke da shi, musamman rashin cika ƙa'idojin da ba a yi masu suke tahowa ƙasar ta Libya, inda ya ce kamata a ce ƙasar tasa kafin mutum a ce ya taho ƙasar ta Libya ya cika duk wasu sharuɗin wanda ba ruwansa da masu kama, amma sai ka ga wani ya taho ko fasfot ba shi da shi, balle sauran takardun. Ya dai maganta akan lamarin, sai ku gyara zama domin jin nasa saƙon. Amma kafin nan muna roƙon ku idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwana Nigerian baki ɗaya. Akwai wani bawan Allah a Niger yake, yana cikin yan gwagwarmaya kanmu, wanda ya ji irin magungunan da muke na cewa a tallafa ma 'yan kasan da suke nan a samu a maida su gida. Inda ya tahi ya yi tattaki sai da ya zo a la ministère des Affaires étrangères. Minista ta ministan baki, ofishin ministan baki. Ya zo ya yi magana da SG na can ministère des Affaires étrangères. Ku saurare ni da kyawu ku ji. SG na Niger, na ministère des Affaires étrangères na Niger. Sai ce ma wannan bawan Allah da shi wannan bawan Allah ya zo dan gwagwarmaya, ya ce mai ya kamata matutuwan da 'yan Libi suke nan gayi a samu a san da su domin a hidda musu mahita. Sai wannan SG ya ce mai, kai kana cikin mutanen dama, mun san kana wannan gwagwarmaya. To gidan kasan Nijar ba yana cike da gidan kasa ba. To su can ma muna zuwa mu mai kadiba wai magana da ya faɗa ma wannan ɗan uwan namu ɗan gwagwarmaya, wai gidan kasan Nijar ai yana cike da 'yan gidan kasu. To su ma ai ba za mu zo mu yi musu mu shiga abin gashin su ba. Kenan ku sani 'yan uwana, Nijar ba ta ɗauki duk wani mai hita neman kuɗi da daraja ba. Nan wani bawan Allah yana Algeria yana neman kuɗi, yace da aka kama mutane a Algeria, sai ambassadeur na Algeria ya ce shi idan ba ɗan lakwal ne ba an kama ɗan lakwal ɗan Nijar mai lakwal can Algeria, in shi na aka kama yana iya hita ya zo ya yi défendre ƙin shi. Kenan sun ɗauki cewa ɗan makaranta shine a da daraja, mu da muke zuwa neman kuɗi ba mu daraja, mu ba 'yan ƙasa muke ba. Kenan mutane kusan da cewa Nijar ta san da halin da muke cikin nan Libi. Nijar ta san da halin da muke ciki, ba a ɗauke mu daraja ba. Sannan na ji 'yan uwa wasu daga cewa eh, ai da ma mu ma muna laihi ba mu yin takardu. To wannan laihi laihi wa ne? Laihin gwamnatin Nijar ne. Gwamnatin Nijar ba ta yi sensibilizan mutane da cewa ku zai yin takardu ba. Yau fasfar ina na aka yi ne, Niamey ake yi ne. Idan kana Difa, jika nawa za ka kashe ka zo Niamey? Kana kashe jika 150, wani na da jika 150 bayya da. Amma fasfar ɗin an ka gwada ma mutane mahimmanci ne a ƙasa, a ce duk wani wanda zai hita dole sai ya yi fasfor. Wallahi 'yan Nijar, yanda muke da kuzari, yanda muke da ƙoƙari, yanda muke da sani ya kamata, wallahi ɗan Nijar zai iya zo ya yi fasfor. Yanzu mutum na Tawa a ce sai ya zo Niamey, idan ka yi dossier Tawa yana iya ɗiban lokaci ba a kama fasfor ba. To amma ya an ka baida shi dan toute région, Zinder kake ai ma fasfor ɗinka, Difa kake ai ma fasfor ɗinka, Agadez da sauransu, Tilaberi, Dosso ai ma fasfor ɗinka. Ɗan Nijar zai yi fasfor. Yawanci mahukuntanmu na Nijar su kansu ba su ba mu daraja ba. Sannan mahukuntanmu na Nijar su kansu ba su ɗauki takardunmu da daraja ba, saboda za a gani ɗan Nijar ne ya hito daga gida, duk inda ya zo ana ce mai shi ka kaza, ka dala 100, ka jika, ka jika 2, haka za a yi mai sai ya hita daga cikin ƙasar Nijar. Idan ka hita daga ƙasashen duniya ka tahi, ba a cin ka kuɗi sai ka shiga ƙasar ka ta Nijar inda yake da gado na ake cewa ka kaza, ka kaza. Dan ku ƴan uwana masu cewa Suna ganin laihin wai ambassadeur ne adda laihi, ambassadeur ne abbai faɗi. To su na gida su ne adda laihi. Ni ba ni a défendre ƙin ambassadeur ba, ambassadeur ni ban défendre ƙin shi ba, amma ku sani da cewa Niger ita ce adda laihi. Niger ita adda laihi, kuma muna faɗi da babban murya, Niger ita adda laihi. Saboda abin da ake faɗa musu su can, wai kaji ana ce musu wai 'yan kason da an Nijar ai da yawa, ai ba a hidda su ba. To mu nan 'yan kason da ake kama nan na harkoki na rashin takardu. Mutum a zo a ishe shi gida kwance da iyalin shi, a zo a kama shi a tai da shi da iyali ne a ruhe shi. Mutum yana bisa hanya, yana wurin aiki, a zo a kama shi a tai a ruhe shi. Yau mu da muke wannan magana muna da takardu, alhamdulillahi, mun haɗa takardunmu. To amma gwagwarmaya muna yin ta ne akan 'yan uwanmu. Sannan fasfor ba a samu ne gida, ba a samu ne, ba a yi shi dai 'yan Nijar kowa ya same shi ba. In an yi fasfor dai 'yan Nijar kowa ya same shi, da yana da ingancin da ɗan Nijar, ai su mahukuntanmu na Nijar su suke bakin hayya, akwai jami'an tsaro wanda suke bakin hayya, su suke iya cewa wane baka ta wannan ƙasa, dole sai da fasfor. Mun san abin da akwai, ai sun san takaddama da akwai tsakanin Libi da Nijar. Sun san da muna da biza, amma su suke barin muna tuhuwa haka nan ba mu da takardu. Me yasa ba za su maida mu daga can ba? Ko kuma ita ƙasar wadda muke zawa, me yasa akan iyakarta ba za ta tarewa ta ce dole sai mai takarda zai wuce kewa? Ko kuma wane ne yake kawo mutanen da ba takarda a nan Libi? Ma'aikanta su ke kawo su nan, su ma'aikanta na Libi su suke kawo mutane nan bisa ga fraud. Yan uwa, mu gaya mu kanmu gaskiya. Idan ba a sake ba, wallahi ku sani da cewa muna da haƙƙi a ƙasar mu ta Nijar. Ina gwagwarmaya akan 'yan uwana na 'yan Nijar waɗanda suke gidan kaso da waɗanda ake kamewa ana maida su ba kowa ba. Ƙasar Nijar tana maida su ba kowa ba. Ku sani da cewa wannan CNSP da muke an ba ta goyon baya. Talakan nan da an karamma su ne suka ba da goyon baya. Ba dan talakan nan ba na Nijar da sun ka ba da goyon baya, da yanzu ba a sha ba. Dan ku kula da talaka. Wannan saƙona ne ga mutane waɗanda suke cewa ai mu ne adda babban laihi, mu da muke hitowa ba mu da takardu. Wannan babban laihi na gwamnati ne na ƙasar Nijar. Zan ba mu misali, ce 'yan chef de famille, kai ne gajeren gidanka. Idan ka ji an ce ɗan ɗanka zai taya shi wani abu, kakin ka sa ɗan ɗanka lakwal, ai sai ka bi matakai na ka sa ɗan ɗanka lakwal. Yau duk wani ɗan Nijar da ke hita ƙasar waje, gwamnati ce adda alhakin. Dan me an ka aza ma'aikanta na saman hanyoyi, na kan iyakoki, na bisa kowace hanya? Dan me an ka aza su? Kenan nan ƙasar Nijar ya kamata ta yi sensibilizan mutane da cewa kun ga dai ƙasa kamar ƙasa kaza ba a zuwa sai da biza. To amma yanzu da shike mutane na tahiya, to dole ku zanyan fasfo. Idan an ga mutum zai tahiya wannan ƙasashe, sai a hana mai tahiya, a ce tai sai kayi fasfo. Iko suna da dama, ikon mu na Nijar, su hana mu kowa hita, dole sai ya fasfo. Kuma sannan idan an kai haka nan, sai a rage mu fasfor wani abubuwan da ya yi ya tsawwala sosai. Misali, a ce idan ka yi dossier Tawa, to cikin sati kana iya samun fasfor yanka. Idan ka yi dossier a Zinder, cikin sati kana iya samun fasfor yanka. Idan ka yi dossier duka dans toute région, kana iya samu. Kenan in mun diba, mahukuntanmu na Nijar su ne ba su ɗauke mu da daraja ba. Idan sun ɗauke mu da daraja, su suke iya hana mu na hita, dole sai mu yi fasfor. Ai akwai ƙasashe da dama wanda suna taya da fasfor, amma me yasa ɗan Nijar kawai sai dai a bashi karto, karton ga da babu Larabci ma bisa garai, Faransai ce a bisa garai, wani rubutun ma sai ka ishe ma baka iya ma karanta shi ba. Shine za a ba mutum wannan karto ya tai wurin neman kuɗi da shi. Kenan in mun diba, mahukuntan mu su ne adda babban laifi. Su ya kamata su waye ma 'yan ƙasa da kanu, su ya kamata su hana mu kowa hita, dole sai ya yi fasfor. Tunda mu 'yan Nijar mun yi ba zai da mu hita ne, hitar da muke ita ce take tallafa mana sosai. Kenan ya kamata a ce su mahukuntan mu na Nijar su ya kamata su ɗauki mataki da cewa duk ɗan Nijar zai hita, dole sai ya yi fasfor. Amma sun ƙale mu kara zube saboda su ba su damu ba in an zo can an halaka mu, in an zo can an kama mu, su ba su damu ba. Su ils sont bien chez eux, su ba su damu ba, ba su damu da irin rayuwar mu ba. Kenan mu gaya mu kanmu gaskiya. Wannan kira muna yi ne na ga CNSP, kuma mun ci gaba da yi ne. Idan ba a ɗauki mataki ba, to mun ci gaba da yi wannan kira ne insha Allah. Allah subhanahu wataala, Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar, Allah ya ɗaukaka Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya, Allah ya haɗa kawunan mu matasa.
Makwabtanmu da ke mulki, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa su ji wannan koke namu, sai muna maganin wannan matsala da muke ciki. Amma sai an waye ma 'yan ƙasa da kanu, sai an waye ma talaka da kanu, a ce baka hita dole sai kai fasfo. Idan gwamnati ya ɗauki wannan decision, wallahi duk ɗan Nijar in zai hita sai ya yi fasfo. To ina mana fata alkhairi 'yan uwana, Allah ya sa mu dace, amin ya hayya.
To kun dai ji irin nasa saƙon, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.